A matsayin jarrabawa ce ta imani, manzon Allah ya ga cewa wannan kuyanga mumina ce ko ba mumina ba. Idan mumina ce, ya ba shi fatawa da cewa ‘yan tata ya wadatar masa. In ba mumina ba ce, ya ba shi fatawar cewa a'a, ko ya ‘yanta ta ba zai ba, saboda in an tashi a kafara ta rai, Ubangiji wacce za a ‘yanta rai, abin da Allah ke cewa tahriru raqabatin muminatin, muminatin, sai Allah ya ce bayan raqabatin, sai Allah ya ce muminatin. Za ka akwai sharaɗin imani. Imani ko manzon Allah ya yi mana bayanin imani, wanda a cikin rukunan imani babu zancen Allah yana sama. Al-imanu an tumina billahi wa yawmil akhir ko wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, to sannan wal yawmil akhir, wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. To ina Allahu fi sama'i a cikin wannan? Rukunan imani guda shida ne da lafazin manzon Allah da nassin manzon Allah, wanda babu cewa Allah yana sama a cikinsu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana rukunan imani: imani da Allah, imani da manzanninsa, imani da mala'ikunsa, imani da littafansa, imani da tashin alkiyama, imani da ƙaddara, da mai zaƙi da mai ɗaci. Amma a cikin wannan rukunai babu zancen Allah yana sama. Haka kuma in an tashi shiga musulunci, kalma guda ɗaya ce wacce Allah ya ajiye ta, wacce ta ce kalmatul imani. Allah fi samai ba kalmatul imani ba ce. Ashhadu an la ilaha illallah ita ce kalmatul imani, ita ce kalmatul tauhid, ita ce kalmatul ikhlas, amma ba Allah fi samai ba. Da haka ba zai yi manzon Allah ya tashi gwada ta a matsayin mumina ce ko ba mumina ce ba, sai ya tambaye ta cewa a ina Allah yake. Manzon Allah ba zai haka ba. Ya fi kowa sanin imani, kuma shi ya mana bayanin imani. Daga sahabin da ya haifar da cewa manzon Allah ya tambaye ta ya ce aina Allah, shi ya kuskure. Manzon Allah bai ce aina Allah ba. Manzon Allah ya yi ishara, wanda ishararsa ɗayan biyu ne abin da zai inganta. Ko ya zama yana tambayar ta man rabbuki, ya zama ita kuma ta yi masa ishara ta ba shi amsa da cewa.